Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa bin najmi hum yahtadun. Da taimakon Allah mun wayi gari Litinin 11 ga watan Sha'aban shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Sha'aban shekara ta 2025. A yau cikin yadda Allah kamar yana cikin burji na Surɗan, yana cikin manzila ta Zira'a, yana taslisi da Zuhal, yana muƙarana da Murika. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:50 na safe zuwa 7:49, sai ƙarfe 1:40 na rana zuwa ƙarfe 2:30 da minti 8, sai kuma ƙarfe 8:30 da minti 5 na dare zuwa ƙarfe 9:30 da minti 7, sai ƙarfe 3:46 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4:47 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokuta masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu bayan Fatiha za a karanta afara'aytum ma taharsun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un a madadin sura. Bayan sallama ai wa Annabi salati, ai istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya zakiyu guda 37 da taimakon Allah. Zala hammuhu wa gammuhu wa nala farhan wa sururan. Damuwa da baƙin ciki duka Allah zai ɗauke maka, za ka zama cikin farin ciki da kuma samun annashuwa a cikin duka lamura. Sa'o'in Zuhal da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 7:49 na safe zuwa ƙarfe 8:47, sai ƙarfe 2:30 da minti 8 na rana zuwa ƙarfe 3:30 da minti 7, sai kuma ƙarfe 9:30 da minti 7 na dare zuwa ƙarfe 10:30 da minti 8, sai ƙarfe 4:47 na tsakar dare zuwa ƙarfe 5:49 cikin taimakon Allah. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wuridin wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad 1780 a cikin duka abin da kake jin tsoro na ƙarewarsa, kamar dukiya ko aiki ko wani abu dai, ko wata lafiya da ake son Allah ya dawo da ita, ko ake jin tsoron faɗawa cikin fitina, duka a roƙi Allah, a miƙa lamari zuwa gare shi, duka Ubangiji zai taimaka. Sannan duka wani waje da wasu al'umma suka matsa wa al'umma, suna kama su, suna zaluntar su, suna cin mutuncinsu, duka a roƙa musu Allah da irin waɗannan addu'o'in. Allah ya tafiyar da waɗannan fitinannun daga wajen, ya kuma shirye su, su kuma al'umma Allah ya ba su zaman lafiya, ya dawo musu da duka arzikinsu. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiya ga manzon Allah. Abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Jiya dai cikin taimakon Allah an samu la ilaha illallahu 213,111 a cikin duka gidajen nan namu na gidan falaki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda mu bi shi, ya yadda mu roƙe shi, ya mana baiwa da amsawa da samun ijaba a cikin duka lamura baki ɗaya. Daga ɗalibin kuma Ainain Zubair Kasim, ƙarƙashin jagorancin gidan.